Zancen kishiyar nan.
To ai ya zo gidan sauƙi. Saboda akwai wani malami mai zafi. Kwanan nan wata ta zo gurina da wannan matsalar. Yanzu maganan nan da nake miki komai ya wuce. Komai kaman ba a yi shi ba.
Dan Allah.
Haba. Eh to akwai matsala ɗaya dai.
Which is?
Matsalar shine kada ki matse bakin jakanki. Sannan kuma duk abin da ya nema ki bashi.
Duk abin da ya nema zan bashi.
Eh?
Eh, ai in kuɗi ne bani da matsala, ko ma nawa ne ni zan iya bashi. Ne bani da matsala.
Ah. Amma kin shirya zuwa gurin wannan malamin kuwa?
Na shirya mana.
A'a to. Shine na ce duk abin da ya nema ki bashi.
Komai.
Ko ma menene? Hakike buƙata kike biya kike nema. Kuma biyan buƙata kaman yankan wuka yanzu yanzun nan.
Eh, zan yi ƙoƙari, ba matsala.
To shine ai magana.
Ba dai ba zai yi kishiyan ba kuma?
Ah haba.
Maganan close?
Ah haba. Shiru.
Zan yi ƙoƙari.
Ya kamata. Ɗan ruwan ki sha to tunda an samu mafita.
Kai.
A'a, baki yadda da ni ba?
Bar ruwan.
So shi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya haƙuri, ga wanda yake son magana da ke.
Okay.
Kun yi magana cap cap cap.
Allah bai ashe kaka aiko a kira ni.
Gaskiya ne 'yan mata, ni na ce a kira ki.
Za mu keɓe ne ko za mu tsaya ne daga nan mu yi magana?
Ai duk wanda kika zaɓa daidai ne, ba wani matsala.
Duk wanda ka zaɓa daidai ne a wajena ne.
So kin bani dama kenan.
Ƙwarai da gaske, ai matsayinka ya wuce haka.
Na ku gode da wannan damar da kika bani, amma fa ina so nemo ta alfarma guda ɗaya.
Kada ka damu. Kowace iri ce za ka same ni a yadda kake buƙata. Zan maka.
To kin sa abin da nake so da ke? Kamar yadda kika zo nan gurin yanzu, kawai ki juya ki koma inda kika fito.
Ban fahimce ka ba.
Kin gane? Magana ta gaskiya, ba na son ɓata miki lokaci. Dama abokina ne ya ganki ya je yana son ki saboda ya ga kin iya tafiya. To amma da kika zo kuma kawai sai ga baki miki ba. Shine ya jona ki da ni.
To, aikin banza.
A'a, kawai daga na gaya miki gaskiya sai rai ya ɓaci?
Ina gaskiyar take? Kana da gaskiya ka baro matarka a gida ka zo za ka ɗauki wata a bakin titi?
To ai kenan da mu da ke duk ba mai gaskiya. Ke ma fitowa kika yi titi marasa gaskiya su ɗauke ki a tafi da ke.
Ai ko Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa tsakanina da ku daga kai har shi. Allah ya isa. Bata min lokacin da kuka tsaya kuka yi.
Kaji. Mata wata lokaci. Ɗan iska ga ɗan iska wani abu ne. Allah ja mota mu tafi. Cikin banza.
Hello? Aliyu? Eh, ina gida yanzu dai zan fito ne ma insha Allah ina ɗan wasu abubuwa. To ba matsala. To mu haɗu a kwanar Ganduje ko? To ba damuwa.
Yawwa. Ka gama wayar kenan.
Wallahi na gama
To masha Allah ga abun ka. Wayo Allah. Ka san kai in baka sha zoɓon nan ba hawan jinin ka zai hau.
Allah ya jarabce ni da san abun nan.
Ai na ga alama.
Gashi ya yi jajawur kuwa.
Ai wallahi ana mallaka wai kawai ya
Ko ya kake yin sha'awar sha?
Na waya nan.
Allah.
Naka special ne.
Ka wannan zoɓon ba ƙaramin daɗi yayi ba, har ya fi na kullum daɗi sosai.
Hawan mai gida. In gaya maka kayan ƙanshi na zuba a ciki. Shi yasa kake jin wannan daɗin. Ka san jiya da ka shigo kana ce min kana mura.
Shi yasa na ce to bari in ƙara kanamfarin da cittan a ciki saboda su yi ƙanshi sai maka wannan maganin muran da take damunka.
Anya ba santina ba ne ba kuwa?
Tun ban da abun ka sweetheart ɗin bai kyautata maka ba wa zan yi ma? Duk wannan kyautata da nake maka ba gashi kana ƙoƙarin zaka je ka kawo min wata a cikin gida na fa har tarayya za mu yi da ita.
To shikenan, ko dan daɗin zoɓon nan da na ji yau dai fiye da na koyaushe. Yanzu me kike so a yi?
Yanzu abin da nake so a yi shine yanzu abin da nake so ka furta daga bakin ka shine ka ce min ka fasa auren nan. Kawai abin da nake so na ji.
To shikenan. An fasa.
Dala.
Allah, an fasa.
Bari in kira Jamila mai biyu mai ruwa biyu. Jamila mai ruwa biyu.
Wani? Jamila mai ruwa biyu mene?
A'a, cewa ne bari in kira Jamila mai fiya wata ta kawo mana ruwa saboda da na je ɗauko maka wannan ba sai na ga babu fiya wata sosai sai na ce bari ta kawo amma na babar kiran ta.
To yanzu bari ki ji.
Eh.
Maganar aure an fasa, ba za a yi ba. Idan na je Saudiya na dawo sai a san me za a yi, ba ta ɗan ƙara zama na.
Ban gane ba Ibrahim, me kake nufi? Kai fa wani lokaci maganganun ka harɗewa suke yi. Ka ce min ka fasa, yanzu kuma ka da ka ce min wai sai an dawo daga haji. Me ya ka zancen haji ko in ce me ya ka zancen Saudiya da kuma aure?
Kin san wani lokaci magana ko in kana yin ta sai ka dinga ɗan harɗewa. Kawai dai magana aure a ajiye ta dai kawai sai zuwa wani lokaci.
To yanzu da ka ce mu an fasa kenan.
An fasa ba a fasa ba dai.
A'a, me kuma?
Hajiya ruwa biyu. Kwana biyu kin dai san daman labarin gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. To daman dai akan maganar nan ne. Daga farko dai na yi magana kuma ya amince, amma nan da nan kafin ki sani kuma sai ya sauya yanayi.
To wai ke baki san abin da boka ya faɗa ba ne ranar? Ai kina gaya min damuwar na tafi gurinsa. Cewa fa yayi wani asiri ta yi, wani tsafi ta sa aka duk lokacin da kuke magananta wallahi sai ta ji. To a duk lokacin da kuka soma maganan nata ta kuma sai ta sa a yi mata wani mugun asiri da zai jawo hankalinsa. In ba haka ba ai da tuntuni an wuce wurin.
A'a, wannan matan ko tsinanniya.
Ita ɗin banza? Ina gudan yake bare romansa, ni ce fa ruwa biyu. Idan a tafe take to ni a can na kwana.
Ai daman malam ya gaya min, ya ce min a shirye take matan nan cas, ni ban san ya zan yi da ita ba.
Babu wani abu da zaki, kawai zuwa zaki yi ki kawo wani kuɗin. Wani kuɗin zaki je ki karɓo. Saboda akwai aikin da ya ce za a ƙara yi.
Tabɗi jan, ai kuwa ta ci ƙarya ta tashi da yunwa. Don wallahi dole sai na ga bayanta, sai na ga bayan wanda ya tsaya mata. Yanzu me abin yi?
Abin yi kenan kawai ki je ki kwaso kuɗin ki kawo a kai masa.
To, kamar nawa kenan?
60,000.
60?
Wani abu ne 60,000 ɗin? To ki zauna ita kuma ta zo ta yi waje da ke a gidan naki ba? Me ya matsalar ki na kuɗi? Ai matsalar kuɗi ba shi ba matsalar ki ba ne. Kawai zuwa zaki yi ki kwaso kuɗin mijinki, ba kuɗin ki ba ne?
To, na gama da 80,000 na ba da, bare yanzu a ce 60? Sai na kwaso kuɗin shi kuma na kawo?
Sai ki san mafita. Ko ki kawo kuɗin ko kuma ki bari ta zo ta fidda ki.
Ƙwarai kuwa ba zai yiwu ba.
Hajiya Rukayya, kwana biyu.
Laraba, ya aka yi?
Lafiya ƙalau.
Ya jin daɗi, ya
Lafiya lau. Amarci kuma?
Eh mana, kin ga yadda kike shining kuwa?
Ban gane ba.
Laraba, don Allah in tambaye ki, ba ciki ne da ke ba?
Ciki kuma?
Eh.
Kin gani babu abin da yake damuna, ni kaɗai ne ban da ciki. Jin daɗi ne kawai da kwanciyar hankali, babu abin da na nema a gurin mijina na rasa.
Ai dama aka ce matan malamai da matan 'yan siyasa suke da kwanciyar hankali a gidan miji.
Ke dai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Wa ina zan saya? Ai ni ma lallaɓawa zan yi in aure ko malami.
Ya fi miki ke ma ki shiga da ciki ciki san me ake ji.
Wallahi.
Ya yi kyau.
Eh, ba za ka ci abincin ba kenan?
Ai ina da wani mitin da zan je yanzu yanzu ne shi isa.
Yanzu kana nufin shi mutum ɗin ya fi matsayin rabin ranka kenan ko?
Ha ba wane ne, ai ko kaɗan bai kai ba, ai dai kawai tunda na ce miki akwai ɗan uzuri ina sauri, na je na dawo sai a ci ko?
A baki ai.
A baki kuma? Har zuci wallahi.
Daɗin baki da roman baka sai maza.
Ai mai roman baka mayaudari ne, baya baya aure. Gashi ke yanzu na auro ki na kawo ki cikin gidana kuma kina matsayin matata, ai kin ga ba wani roman baka da zan miki.
Duk da yake ina gidanka ina da matsayi, ai bai hana ka kai min wayansu abubuwa ba. Amma yanzu ina neman wata alfarma a gurinka kuma na san ba lalle za ka yi min ita ba.
Ah, me zai hana idan dai Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi farin ciki da ita, me zai hana miki?
Da Allah wai kai baka ji wani ƙanshin turare na tashi maka bala'in ƙanshi.
Ya Rasulullah, wallahi tallahi na ji ƙanshin turaren nan, kawai kunyarki ne da soyayyarki kawai ya kasa furta mu gaya miki.
Allah.
Allah.
Ji ƙanshi. Ta mijina yana ƙanshi dama na musamman ne na sa aka yi maka.
Wayyo Allah.
Wallahi tallahi kai ka san kai rabin raina ne.
Wallahi tallahi ke ma rabin raina.
Muna tare har abada. Mutuka raba takalmin kaza.
A insha Allah in Allah yadda babu wani wanda ya isa ya zo ya ginda ya soyayya ta da ke, tana nan gam. Allah ya gaya miki.
Ai wallahi tallahi duk wacce tace za ta shiga tsakanina ni da kai ta ce za ta raba mu, to wallahi tallahi za ta zama gawa.
Maganar ki kamar dutse haka ne in Allah ya yarda.
Haka fa kace fa.
A no. Hello? Mutko da. Na zo. Ya ne? Wallahi ga mu nan muna ta aiki a nan.
Shi wannan butkod yana da matsala. Sai lokacin da muna magana magana mai muhimmanci da nake so ta ɗan yi min haska mun wani abu sai ga yayi waya.
Karatunmu na yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi adalci. Shi adalci wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ya yi umarnin kuma a yi shi. Duk magana da mutum zai yi, ya yi magana ta adalci. Domin Allah Ubangiji ya yi mana tambari mu al'umma Annabi Muhammadu. Da mu al'ummatai ne waɗanda suke masu adalci.
Na halaka malam. Na halaka malam, na halaka.
Menene ya halakar da ke baiwa Allah?
Mata ta ce wai in je wurin bokan da alolo. Wai zai ba ni maganin mallaka malam. Na mallake mijina na cutar da shi. Na sa mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya ce da ni in ɗauki jinin haila na in sa mijina a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake wajen boka ya yarda da abin da boka ya faɗa ko bai yarda da abin da ya faɗa ba, sai ya kwana 40 Allah baya karɓar sallarsa.
Astaghfirullah.
A wani nassin hadisin ma abin da annabi yake nuna mana, zuwa wajen boka kafirci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai iya ibadarka, komai kwanincewarka wajen iya ibada, kau kai ne sallah to sarkin sallah, billahi lazi idan ka mutu sai Allah Ubangiji ya kona kanka na zuwa wajen boka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma fa da sharaɗin sai in mai irin wannan halin ya
Hello? Ma'an talle? Yawwa, maganin nan da ka aiko min da shi. So uku kace zan ɗiga a ciki? Eh to eh na ɗiga. Yawwa eh tana sha shikenan za ta faɗi ta yi bacci. To alhamdulillah. Wato ɗan kutuwar uwa ne gani wallahi lallai.
Salamu alaikum.
Yawwa sai mun magana. Eh sai mun waya.
Malam.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu malam.
Yawwa.
Malam, ga dai ɗan abin da ya samu.
To, na aka samu?
Eh wallahi.
To ai ba komai.
Ba komai. Ai Hajiya, yarinya ce an mata mummunan aiki. Aiki aka yi mata a jikinta.
Malam, dan Allah ka taimaka mana, kaga jarin ƙosan mu ne muka tattaro muka kawo.
Haba, ai tun da kika zo da ke da mahaifiyarki, ai zan taimaka muku. Ai kamar na ma taimaka muku. Yawwa. Yawwa. Kin gan shi. A bata yanzu ta sha, ta shafa jikinta. Eh.
To malam, ta Eh.
Yawwa, ta sha? Yawwa, ai yanzu yanzu nan zai fara aiki. Yanzu zai fara aiki. To. Ya ku samu, ya kar ku samu, ya ku rasa, ya kar ku rasa, ya alolo, ya Naburaska, ya Halima Atete, ya Nura waye, ya yawwa. To Hajiya, ga sanan sun zo, saboda haka sai tashi ki fita.
Bata ita kaɗai malam?
Kasa cutar da ke, ai daga ni sai ita. Kada ki damu, ki tashi, dan duk usuru zai ƙara so yanzu.
Wai kina nufin yanzu ma ba a dace ba?
Da zagi ma muka rabu.
Zagi? To kin san abin da za a yi? Wani hamshakin mai kuɗi za ki samu guda ɗaya. A kai sunansa. A yi masa asiri ki ta karɓan kuɗi a gurinsa. Ba ki ga yadda Fa'iza ta mai da mijinta ba? Ta mai da shi wani shashashawawa? Sai tatsarsa take yi? To haka za ki. Yanzu ki je ki nemo 25,000 zuwa 30.
To, ina zan samu wannan kuɗin?
Lallai kam.
Wanda kika ce ai aiki a kansa ta kadari ne. Sai an yi da gaske. Mu ma kina ga yadda muke bugawa, yadda aljanu suke safa da marwa akan lamarin nan, amma kina ganin har yanzu.
To malam, ka dai ƙoƙari ka ɗan taimaka gaskiya don kawai ba abin da nake gani wallahi.
Yau kwana zan yi akan allon ƙarfe ma, zan buga miki aiki.
To ya kamata.
To yauwa.
Na matsu malam, zan ɗan iya shiga cikin gidan kan kama ruwa?
Eh, akwai banɗaki gashi nan zaga. Ba da ma zaga in kin da sai mu magana saboda dole ma yan ƙara siyan turare. Yanzu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mari? Bari ka zo.
Ina yini?
Lafiya lau, yanzu ke tafiya?
Wallahi.
Bari in ga miki tabarma.
A'a, ba sai kin kawo ba, dama unguwa za ni, shi ne ce bari in zo in duba jikin Sadiya.
To, to.
Sannan in miki jajen wannan Jibrin.
Allah sarki. Ga Sadiya nan, amai ya ki tsayawa. Amai ya ki tsayawa. Mun je wurin malamin ma da muke zuwa mu karɓi magani. Ca mana yayi wai ajiyar da aka yi a jikinta ne yake ta fita. Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Ajiya aka yi mata a ciki.
Wallahi, kin san dai akwai wani tsohon saurayinta. To yana da maƙiya da yawa. Masu jifansa suna jifansa, amma fa ba su shi ba shi yake samu ba, ita jifan yake samu.
Allah sarki. Sannu Sadiya, kin ji?
Yawwa.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Ya jikin ya wajen kuma Jibrin?
To To, yau kwana 21 kenan ba shi ba labarinsa, an ce su bakwai aka kama. An yanka guda huɗu, saura su uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi.
Amin.
Allah ya bayyana shi.
Amin. Kin ga dama shi yake tallafa mana, ɗan abubuwan da ya bari ɗin gaba ɗaya na tattara na sayar. Wallahi ɗan awakin nasa, dabbobin nasa duk na kwashe na sayar.
Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Amin. Amin, Allah ya sa.
Ta kuma Allah ya bata lafiya.
Amin.
Kare shi daga sharrin su.
Amin, amin. Amin.
Sannu Sadiya, zan koma.
Na gode ko, Allah saka da alheri.
Allah ya baki lafiya.
Amin. Sai an jima.
Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Ba uwa muka yi?
Wallahi
A'a. Hafsa. Sannu da zuwa. Ke ce a tafiya cikin ranar nan?
Wallahi kin ga ni da Usman ne fa, yana waje.
To. Yanzu ki Hafsa. Duk zancen da nake gaya miki Hafsa ba za ki ɗauka ba. Ina ke ina mai mata. Ƴan ƙanƙanin shekarun nan naki fi sabilillahi. Ke baki tsaya kin gama makaranta ba. Ke baki ɗauko saurayi kin kawo, yanzu duk samarin nan da suke zuwa zance a gurinki ba za ki fidda ɗa ba sai wani mai mata. Ke ko kin san illan mai mata? Ke kin san illan kishiya kuwa? To billahi lazi kina shiga na rantsa da Allah sai ta yi waje da ke.
Haba.
Sai an sa ki a sawun zawarawa.
Ni fa ba kishiya fa nake dubawa ba, kawai wanda zan aura shi nake dubawa.
To wanda kike aure, wanda zaki aure kike dubawa ba tare da ita zai je ajiye ki ba? Ke kadai zai je ware miki gida? Ƙarya kike, da ke da ita zai je ajiye ku.
To bara in ce mai shigo.
Ya shigo ina? A gidan na? A ƙarya yake wallahi. Ai nan ga miki sunan kishiya ma bana so in ji, balle a cewa ina da alaka da su. Bana so. Yanzu abin da za a yi, mu je cikin miki huɗu ba. Idan kika ji ki ɗauka, in biki ji ba sai ki waje.
Gaskiya to ni ba zan shiga ba dan ba zan bar shi a tsaye a waje ba. Sai dai ni ma in bi shi mu koma.
Au to soyayya daɗi, yi waje. Ki ga da sojiya. Ayi waje. Tafi. Tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ko Usman ɗin nan ba asiri yayi mata ba kuwa? Kai.
Allah gafarta malam, ka gama da mun dawo.
Shi ne a ya aka ciki.
Duk abin da ka ce a yi an yi. Duk wani abin da ka bata ta yi amfani da shi duk ta yi amfani da shi. Amma gabaki ɗaya maimakon aiki ici sai lalacewa ya yi.
Kalu inna lillahi. Ban fahimta ba, to ya ake ciki?
Ba abin da ban yi ba malam. Ai ci baya ma aka samu. Domin tun daga ranan da na bar nan ina kiransa da yana ɗaga waya, amma tun daga ran da na furta masa cewa ina son sa, tun daga ranan baya ɗaga wayata.
Kuma duk abin da zaki mar na duka abin da nace ki na yaudara ne ki sisina.
Ba abin da ban masa ba, duk na yi.
Duk kin yi.
Gaba ɗaya ba abin da ban yi ba.
To kin ga shine daman abin da nake gaya muku. Da nace muku matarsa a tsaye take a kansa kuma ta raba ayyuka, kuɗi take bayarwa masu mugun yawa ana mata aiki.
To ai malam sai kai ma ka tashi tsaye.
Malam, ni da kai dai ka san mun san juna tun ba yau ba.
Gaskiya ne.
Babu wani abun ɓoye-ɓoye da ni da kai. Aikin nan idan ya fi ƙarfinka ka gaya min. Akwai 'yan uwanka da yawa ka sani na san su. Sai in kai musu aikin nan, ni ban taɓa kawo aiki gurinka an samu matsala ba sai wannan. In ba za ka iya ba ka gaya min malam.
Haba ruwa biyu. Ya za ki min haka ne? Ba fa tun yau muke tare da ke ba. Kin kawo min aikin da ya fi wannan wahala ma na miki. Amma kin san menene?
Mm-mm.
Akwai abin da zan muku na ƙarshe shine kankan.
Allah malam.
Wannan abin da za a yi shine kat.
Jamila manya mai ruwa biyu.
Na'am, ya gari ya aiki. Ya kike?
Lafiya a ga nan azube a gidan sai da aikin kicin. Eh, mun yi aikin kicin.
To ga saƙonki nan na kawo miki. Wannan magani ba ji. Wallahi ba kokwanto a ciki.
Allah.
Gwada ki gani.
To shi wannan Jamila wanka ne ƙara zuba masa abinci ne ko kuma menene? Kin san wancan na abincin nan fa haka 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 nake ganin sa.
A'a.
Masa.
Ina ɗiba za ki yi ki hambaɗe a bakinki. Yadda kika shanye wannan maganin, ki shanye zuciyar mijinki, sai da kika sarrafa shi shi da aure har abada.
Kina nufin dai yanzu abin da za a yi, kina nufin dai idan ne haka?
Kwarai da gaske. Sai ki zuba a baki. Alhamdulillah. Amma fa da confidence zaki, kin san asiri yana son confidence.
To.
Bari ki ji yanda zan kwatanta miki zaki yi mashi magana idan ya fito. Idan ya fito sai ki ce mai zo nan. Idan ya zo sai ki ce zauna a nan. Idan ya zauna sai ki ce gaida ni.
To.
Za ki ga ya gaishe ki.
Kuma in ce masa an fasa auren.
Insha Allah.
Za ki ji ni duk abin da
Ba damuwa, sai an kwana biyu.
Ai daga nan ma da harkar ki. Eh, ki gaida gida.
Gida ya ci.
To. A'a. Ai yanzu zan fara kwankwaɗa ba. Bari ka ga so uku zan sha. Saboda ce magani ya fi aiki so uku. Ibrahim.
Na'am.
Zo. Tsuguna ka gaishe ni.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya. Zauna can.
Ina?
Can. Ibrahim.
Na?
Ina son ka fasa auren nan.
Aure? A aure ya riga an fasa shi. Ni ɗan banza damun fa duk abin da kika ce za a yi. Allah yadda ba wani magana aure an riga an fasa.
Da gaske?
Allah kuwa.
To, yanzu abin da nake so da kai, ina son ka bani cek na kuɗi. Ina son ɗan yi gyare-gyaren gidan saboda ka ga wasu kayayyakin duk sun tsufa.
Eh gaskiya don gidan na ya tsufa sosai. Kamar nawa kike buƙata?
Eh, kamar 500 haka, 500,000. Ai ya isa ko?
500,000 kawai? Ai yayi kaɗan. Aiken ki dai a baki miliyan 1 ya ishe ki yadda za ki gyaran gidan sosai.
A'a, ya isa a hakan ɗai.
To shi ke.
Eh.
Yawwa.
Ah, ni da na ci kawo mun cek kuma ka kawo mun takarda?
To a wannan takardar ta fi wannan cek ɗin muhimmanci, ki karɓe ta. Ai karɓa ki duba ki gani.
Ni Ibrahim, na saki matata Habiba saki ɗaya sakamakon abubuwan nan da take yi ba su da kyau. Saboda ƙawaye da suke zuwa suna zuganta suna ɗaura ta akan wani abin da bai dace ba. Tana min wa'yansu abubuwa, tana satan kuɗina, tana kaiwa bokaye.
Ashe ke baki iya ma wasan kwaikwayon ba, kika gana wasan kwaikwayon har ya fi naki. Ki je ta sake koya miki yadda ake wasan kwaikwayon. Ina laɓa ina jin duk abin da kuke yi, duk ya shiga kunne na.
Ibrahim, wallahi tallahi sharri shi dan da na rantsa da Allah da wasu da su suka je mun. Wallahi tallahi sharri.
Allah ya mana shiru da Allah. Ina magana to bari in gaya miki kuɗaɗen da take ziga ki kike ɗiban mu. Allah ya isa ban yafe ba. Allah sai ya saka mu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma insha Allah Allah ya mun katangar ƙarfe da waɗannan tsinannun da kuke zuwa gurin su bokaye da wai kuke kiran su ko malamai ko me.
Wallahi tallahi na rantsa da Allah, wallahi kuskure ne Ibrahim, da Allah da Annabi wallahi na tuba ba zan ƙara ba, karfa mu asiri.
Allah dan Allah dan Allah.
Wallahi tallahi Jamila ce ta sani iya abin nan.
To shi kenan. Allah ya mana katangar ƙarfe da ita Jamilan da wani shedani da zai shigo. Ni yanzu na riga na ce na sake ki, ki je gida.
Yanzu Ibrahim ka sake ni ka ce ba sai na je na huta na daina halayya na, wallahi na daina. Ba zan ƙara ba.
Allah Allah ya kiyaye gaba. Takardar cek ɗin ki.
Dan Allah na Annabi ka yi haƙuri. Wai wallahi na magani ya dawo kaina. Jamila!
A'a a'a Bili, da Allah sai zan kira. Ya aka yi?
Hajiya Rukayya kike?
A'a Hajiya kuma, ai ke ce Hajiya. Kin ga yadda kika yi kyau kika haɗu kuwa?
Wai da gaske ne kowa duk wanda ya gani ya ce min na sauya, na yi kyau, na yi fresh, haka ne da gaske da Allah? Ni abin har mamaki yake bani.
Ai duk wanda ya ganki a da ya ganki yanzu ya san gaskiya kin haɗu. Ha. Kin ganki kuwa? Ni ban ma gane ki ba wallahi.
Ai dole in maki kyauta.
Kai, kar dai ki sa kanki a wahala.
A ka kira. Saka ki da wannan.
Kai, na gode gaskiya. Wannan da yawa haka.
Ka kira.
Na gode. Wai ko dai jita-jitan da nake ji da gaskiya ne, ƙawata?
To, jita-jita kuma na me?
Na ji aka ce kina tare da ɗan Hajiya uban Salele.
Ta, shi ma har an sani kenan?
Ke kuma wani irin asiri kika yi wa ɗan Hajiya haka?
Au, har asirin da na masa ma kowa ya sani?
Ai na san halin ɗan gidan Hajiya, masoro ne, ba a ɓamɓaransa sai da asiri.
Ni ma wata antina ce ta haɗa min wata zazzafar masifaffen asiri, sai kin ga yadda nake wandaƙa da dukiyarsa.
Amma fa sai dai ki iya takunki domin yana tattare da wata shegiyar.
Ban fahimce ke ba, shegiyar me kenan?
HIV, domin na san 'yan mata guda uku shine ya sa musu wannan cutar.
Sai tsabi kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske?
HIV, domin na san 'yan mata guda uku shine ya sa musu wannan cutar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗayar ma ai jiya ta rasu domin kullum tana tare da shi a gaban motarsa. Jiya Allah ya mata cika. A asibitin mu suke zuwa karɓan magani, wai alkawari yayi ba zai tafi shi kaɗai ba sai ya tafi da abokan tafiyansa.
Inna lillahi. Wayyo Allah na, na shiga uku.
Bili, ya haka?
Ke. Wai me ke nufi da ni?
Kamar ya?
Na ga kin zo kin wani tsaya a kaina, kin wani riƙe kugu, me kike nufi da ni tukunna shine nake so in sani.
Me nake nufi da kai kamar ya? Ka faɗa.
Saboda kin raina min wayo, kin raina min hankali. Za ki je ki ɗebi magana, ki je ki kai wa matar abokina da muke mu'amala da shi. Ki je ki gaya mata ta dinga ban jama'a tana gaya musu.
Yanzu ni zaka zo ka tara ka ce ni na je na gaya matar abokinka magana? Can kuka je kuka tona wa junanku asiri, Allah ya tona asirinku. Abin da kuke aikatawa ne dubunku ya cika. Din haka ka zo ka tare ni a gaba kana ta min surutu ca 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 ca, to me kake so in ce maka?
Gaskiya ne. Ai kin girma. Lamarin ki yayi. To abin da nake son da ke, tunda daman kin san tun farko kin nemi na sake ki. To yanzu ina ganin a rayuwa babu abin da yafi irin na ƙara miki mai ki tafi gidanku.
To sai me? Duk ka sake ni ai kai asara. Yanzu ina da gonaki na a Makarfi, Allah ne kaɗai ya san yawan adadin ta sai ni. To din ka saken sai me?
Ok, gonaki ko? Kuɗi na ke ɗiba kika siya kenan.
Iyi, na ci na ƙoshi a gidanka, na ci kaji, na ci ɗawisu. Din ka sake ni sai in je in auri abokinka. Kaga shi kenan ai.
Daman shi bulumbotin cin amana ta kuke ke da shi kenan. To bara in je gunsa in gama da shi tukunna, in ci mar mutunci tukunna, sannan ke kuma in dagare ki.
To shi ya gaya maka cin amana ne tsakanina da shi? Ai kamar yadda nake wankan ka haka nake wankan shi. Asali ma gonakin da na siya da kuɗinsa a ciki.
Gaskiya ne. Ai kin yi ƙwari. Kin yi ƙwari, dole ki dinga gaya min wannan magana, amma abin da nake son da ke, tun da daman tuntun ina jin kin nemi daman fita ko, to ina jin ƙara miki mai.
Billahi la ilaha illa huwa.
Wai tsaya ke, Wa?
Ba za ka na saurari rediyo ba wallahi. Tunda ai magana gaskiya suke faɗa.
Bari ki je gaya miki, wannan malam ɗan garbatin hawaici yake mun, hawaici yake mun. Duk bayanin da yake a gidan rediyo da ni yake. Amma ke ki dinka sauraron wa'azi, me za ki ji? In wata damuwa ce take damun ki, ki ce mun in ba ki carbi na ki jiƙa ki sha, ko ki kama gefen rawani na, ki tsoma so uku ki sha, duk wannan abun zai sauka daga kanki.
Yaushe ka taɓa ji an ce an cika carbi ko gefen rawani a ruwa aka sha? Duk ba abin da ka sani dama sai dai ku yaudara, hanya ce ba mafita ba, ba zan taɓa bi ba, kuma ba na nadama a duk abubuwan da nake faɗa maka tun da gaskiya nake faɗa maka. Ba zan daina sauraron rediyo ba tun da su gaskiya suke faɗi, kai ko duk abubuwan da kake ban taɓa na gaskiya a ciki ba, ban taɓa ji kai bismillah ba balle in ji kai fatiha, kaga ko ba zan daina sauraron sun gaskiya suke faɗa mana.
Bari ki ji in gaya miki, wal adiyati ba na gaya miki, wal adiyati ban gaya miki na ce ki riƙe ba. Ko baki so huɗu ina gaya miki nace wal adiyati ita ce maganin duk wata damuwa da take damun ki. Na gaya miki, amma ki har yanzu kin kasa riƙewa. To bari ki ji in gaya miki, in dai ba za ki biyo hanyar da na gaya miki ba, to billahi lazi rabuwa zani da ke. Wallahi wallahi rabuwa zani da ke.
Malam, hanyar ku ba mai bullewa ne ba, hanya mafita bace, ba zan taɓa banta ba, kuma ba wanda zai hana ni sauraron rediyo. Rediyo yanzu na fara ji, in dai akan gaskiya ce yanzu na fara, tunda na ku ba ta gaskiya bace.
Oh, to shi kenan. Tunda kin ce adawa zaki da wannan abu. Ki je na sake ki saki.
Alhamdulillah, wallahi ban yi nadama sakin da na kama ba, tunda a musulunci ba saki uku. Ba saki huɗu, sai dai saki uku.
Wa gaya miki?
Tunda ka sake ni ban yi nadama ba, sai ne na tafi.
Wa gaya miki ba? Ka ji jahilcin banza. Wa gaya miki ba saki huɗu? Saki huɗu shida. Wa'annan ƙwararren saki ne wanda mutum ma kai hayata hayata kai da matar da zaka aura. Ki ɗebo kayan ki ki fita. Eh, ki je wajensa in ya so ɗan abin da muke samu mu ki je ki gani zaki samu abunsa. Kullum ka kawo miki kansa akuya baka da ce a kawo a yanka a ci. Abubuwa raɓaɓo na abarba, ayaba da sauran abubuwa na jin daɗi ga kinan kin yi bulbul, amma za ki wa kanki ki ɗauko kayan ki ki fita. Yanzu raƙumi na sa a kawo, raƙumi na sa yaron nan ya kawo shi. Yaron nan Safuwa na kan tinkiya, raƙumi na sa ya kawo, amma za ki wa kanki. Banza ta kan su mafi mutum kana kiwon sa amma shi gaba ɗaya ba ya kiwon abin.
Ashe baka da mutunci?
Me ya faru?
Ashe baka da mutunci?
Me ya faru ma talle?
Ni da kai abokan cin mushe, amma ni zaka yaudara, ni zaka cuta?
To bari ka ji, raguna ma aka kawo gaba ɗaya.
Da Allah ka shiru, ni ba maganar raguna nake maka ba. Na zo raina ɓace, kana so ragon ya ci uwatar.
To mene me ya faru?
Kaga, ni da kai fakar ta san kar ne. Baka isa ka cuce ni ba, ni ma ba zan cuce ka ba.
Magana gaskiya haka yake.
To amma ya za a yi yanzu dan akuyancin naka hayya kuma kai ga kan matata, kan cewa za ka auri matata, ka saki matata, wato ka auri matata.
Ƙarya take, ni nemi matarka? Ƙarya take mu. Ƙarya take.
Ya za a yi taimakon ƙarya to?
Ƙarya take. Ƙarya take. Ni nemi matarka? Ƙarya take.
Ban gane ƙarya ba.
Haba ma talle.
Salama.
Wa alaikum salam.
Ban gane ƙarya.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ba shi nake son ji ba. Sadiya dai ga ta nan na kawo maka ita. Ciki gare ta kuma naka ne.
A ƙarya take. Ni shayar za ku yi mun?
Ga ta nan da bakinta ta gaya maka. Ga ta nan ai shi yasa na zo da ita.
Ba ƙarya nake maka ba, saboda dama bugar da ni da kai rubutu kake ba nake sha. Ranar da ka zo mun na ƙarshe ina jinka kuma ina ganin ka, saboda ban sha rubutun da ka bani ba.
A ƙarya take.
Ka ji.
Aljani ta gani. Aljani ta gani.
Aljani ba wani aljani, kai ne.
Ya aka yi?
Kuna da bambanci, ba ku da bambanci ne da aljani?
Aljani. Hajjaji haje sak za ki gani aljani.
Wai ya aka yi haka ne?
Aljani ta gani. Ka san aljanu.
Aljani fuskanka daban, fuskar aljani daban.
A
To ai suna kama, suna shige genuwa sai kama da mu ai.
shi yasa duk mutum mai cin amana daman sai haka ta faru da shi.
Ai kama ta gani. Kamar ya cin amana. Haba ma talle. Wannan kuma waye?
Wannan kuma wanta ne wanda ka ce wai an sace shi an kai shi gidan yankan kai. To ba sace shi aka yi ba. Yankan.
Au, ka ce ka fito.
Ba sace da aka yi ba, rigima muka yi aka rufe mu ne.
To ba ƙasa ce ta nuna ba banda abinka bawan Allah. To abu ƙasa haka ƙasa ta nuna mana cewa an kama shi.
Daman ba ka buga ƙasa ne?
Ƙasa ce ta nuna mana.
An samu kuskuren ƙasa.
Ƙasa ce ta nuna cewa an kama shi. Ya kuke ƙare ta ƙasa? Kafa ku haɗa fa wani husufi fa na bala'i ba. Ƙasa ba abin wasa ba ce ba hajiya. Dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Na raguna na da aka kawo ma. Na kuɗin awakai na.
Kai, a'a wallahi sadaka aka yi da su. Sadaka aka yi da su.
Shiga daga ciki.
Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Dai inna lillahi.
Shiga daga ciki na ce ma.
Jibrin, kai Jibrin, me za ka yi?
Dan daddatsa ka, zan cire ma kai na ce ka shiga daga ciki.
Me za ka yi mai?
Hajiya ki bari kawai in na aikata sai ki tambayar nan daga baya.
A'a, kai ba hukuma ba ne, kawai a kira hukuma su tafi da su.
Hajiya ki bari in na aikata sai a kira hukuman wannan fa.
Shi ma abokinsa ne, duk tare suke.
A'a, kinga rayuwarsa daban tawa, rayuwarsa daban tawa daban ne.
Shiga daga ciki kai ma. Zan cire ma kai na ce ka shiga daga ciki. Ka shiga daga ciki zan cire ma ƙafa. Mu je.
Kai Jibrin, kai Jibrin, kai ka rabu da shi fa, ka rabu da su fa.
Hajiya ki bari in cire wa kowa kafaɗa.
Ka bari a kira 'yan sanda su tafi da su.
Hajiya ki bari in na cire wa kowa kafaɗa sai su fito a waje sai su buga ƙasar. Kana sai a kira hukumar.